الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko da dama a haɗuwa a wannan wuri mai albarka domin tattaunawa ta ilimi kan addini. To muna yi wa Allah godiya kan wannan dama da ya ba mu. Abu na biyu kuma, ina godiya ga shi malam ta yadda ya alkawarin cewa zai ziyarce ni kamar yadda muka zo kuma ya je. Hakan Allah ya saka masa alkhairi hakan haka. Domin yana daga cikin godiya ga Allah, godiya ga alkhairin bayi na Allah. Shi yasa kamar yadda hadisi ya tabbata cikin littafin al-Musnad isnadi sahihi da Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da al-Adab al-Mufrad da Imam Bukhari, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ce la yashkuru Allah man la yashkuru an-nas. Dukan wanda bai gode wa mutane kan ayyukan na alkhairi, to zai wahala kuma ka same shi yana godiya ga Allah cikakkiyar godiya. To abu na biyu, lokacin da muka zo na bujiro wasu masaloli wanda za mu tattauna da shi malam akan su, to kuma sai bani littafin al-muqaddima na farko da na biyu da kuma littafin Ihya'ul Aqidah al-Islamiyyah sahiha akan cewa in je in duba su, domin duba su zai taimaka wajen fahimtar matashiyar magana da za a tattauna a kanta. Bayan mun rabu misalin kamar ƙarfe 8:30 na dare, sai malam yi min waya kan cewa abubuwan da nake gani cikin wani littafin akwai matsala a kansu, to sai in ware su, in yi so sai mu tattauna a kansu. In shi ne da daidai to ci gaba ne gare shi, in kuma shi ne da kuskure to ci gaba ne gare shi, in ma dai ko ya karar ko a karar da shi. To na yi farin ciki da wannan magana kuma sannan na karɓe ta. Na kama shi yasa na zo da ita mukaddima din ta farko da ta biyu da kuma littafin shi Ihya'ul Aqidah Islamiyyah sahiha. Abu na uku da nake so in yi magana a kai wanda yake dab da na ƙarshe shine kan tattaunawa ta ilimi. Wannan shine abin da yake wajibi kan al'umma, domin muka duba rayuwa ta magabata za mu ga akan haka ta gudana, kuma sai mu ga an samu alkhairi masu tarin yawa a ciki, wanda sabaninka da mutum kan wata mas'ala cikin mas'aloli na addini, to wannan bai zama dalili na gaba ko na faɗa ko na rigima, sai dai zama na dalili na a tattauna domin a tantance abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Yunus bin Abdul A'la bin Maisara As-Sadafi Abu Musa al-Misri, wanda yana daga cikin rijal na Imam Muslim da Imam Nasa'i da Ibn Majah, yake cewa kamar yadda Ibn Asakir ya kawo cikin tarihu Madinat Dimashq da kuma Shamsuddin Zahabi rahimahullah, shi ma ya nakalto magana cikin Siyaru A'lamin Nubala juz'i na 10 shafi na ainihin 16, bugu na Yunus bin Abdul A'la bin Maisara Abu Musa al-Misri, wato malami na Imam Muslim da Imam Nasa'i da Ibn Majah, wanda Zahabi shi ma ya nakalci magana cikin Siyaru A'lamin Nubala juz'i na 10 bugu na Mu'assasatu Risala shafi na 16. Ɓaci Ibn Asakir shi ma ya kawo ta cikin tarihu Madinat Dimashq juz'i da 14. Yunus bin Abdul A'la rahimahullah yake cewa ma ra'aitu aqala min al-Imam Shafi'i.
Yace ban taba wanda yafi Imam Shafi'i cikar hankali ba da hangen nesa da sanin ya kamata. Yake cewa nazartuhu yawman, wata rana na tattauna da shi kan wata mas'ala cikin mas'alolin addini, sun mafarqana, sannan daga baya sai muka rabu. Abin nufi kowa ya tafi kan abin da yake. Walaqiyani fa akhadha bi yadi, daga baya kuma sai Imam Shafi'i ya gamu da ni sai ya kama hannuna, wanda shi Yunus almajirin Imam Shafi'i ne. Sun maƙala, sannan sai ce da ni, ya Aba Musa, ya kai Aba Musa, domin ta ce alkunya ta shi Yunus bin Abdul Ala bin Maisara as-Sadafi. Yace ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq fi mas'alati, shin ba zai zama daidai ba mu zanto ƴan uwa a addinance ko da ba mu haɗu ba kan wata mas'ala cikin mas'aloli na addini? Yace to wannan magana da Imam Shafi'i ya gaya masa to tana nuni game da cikar hankali da sanin ya kamata na shi Imam Shafi'i. Shine Shamsuddin Zahabi rahimahullah a shafi na 17 cikin Siyar A'lam an-Nubala juz'i na 10 yake cewa wa hadha yadullu ala kamali aqli hadha al-imam wa fiqhi nafsihi. Yace wannan yana nuni akan cikar hankalin wannan shugaba Imam Shafi'i da kuma cikakkiyar fahimta da yake da ta addini. Yace wa ma zalan nuzara'u yakhtalifun. Yace ai abu ne dama wanda yake sananne, sare kun juna a harkar ilimi ko malamai daman ba sa gushewa cikin saɓani, wannan ya saba wannan, wannan ya saba wannan. To da haka sai na ga Malam Abdul Jabbar, Allah saka masa alkhairi, ka yi tamsili da ita wannan hanya, ka buga babban misali akan haka, ta yadda ka ba mu dama muka zo mu tattauna. Sannan abu na gaba, manufar tattaunawa shine nasiha. Idan aka ce nasiha ya ƙunshi bayyana abin da yake na gaskiya na daidai don abi, da bayyana abin da yake ba na daidai ba don a nisance shi. Ba wai manufa ce ta kore ko tozartawa ko wani abin da yake bai kama da haka, a manufa ta isar da abin da yake daidai. Shi yasa Imam Shafi'i rahimahullah, Abu Abdullah Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, wanda an haife shi 150 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasu kuma 204, wanda yana daga cikin rijal na Abu Dauda da Tirmidhi da Sa'id ibn Majah bi dariqil wasida. Malami ne kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal cikin al-Musnad bi dariqil mubashir. Yake cewa kamar yadda Ar-Rabi' bin Sulaiman bin Abdul Jabbar al-Muradi Abu Muhammad al-Misri, wanda shi malami ne na al-Imam Abu Dauda da Imam An-Nasa'i da Imam Ibn Majah, kuma malamin Imam Tirmidhi ne. Yake cewa kamar yadda Zahabi ya nakalto cikin Siyar A'lam an-Nubala juz'i na 10 shafi na 29 a wannan bugu na masu risala, yake cewa Shafi'i ya ce da ni, ma nazartu ahadan alal ghalaba illa alal haqqi indi. Yace ban taɓa tattaunawa da wani ba kawai dan irin jaye shi, jama'a su ce ai ya kada wani. Yace a'a, nakan tattaunawa da kowa akan abin da nake jin cewa gaskiya ne a wurina, domin kare wannan gaskiyar da rusa abin da yake ba na gaskiya ba. Haka Az-Za'farani shi ma faɗa, ɗaya ne daga cikin shi ma almajirin Imam Shafi'i, yake cewa Shafi'i ya ce ma nazartu ahadan illa ala nasihati, ban taɓa tattaunawa da wani ba sai kawai bisa isar da abin da yake na nasiha, domin a gudu a tsira gaba ɗaya. To a taƙaice wannan shine abin da nake so in ce. Mai yiwuwa kafin mu buɗe matsalolin shi ma mana akwai buƙatar yi wasu bayanai insha Allah ta'ala. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه ومن والاه واقتدى به واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين.
Tallahi laula Allahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina inna idha siha bina ataina. Wa ba'du, yan uwa mahalarta, ina mana maraba, musamman bakinmu masu girma waɗanda suka bi hanya wadda ita ce hanya wadda ta fi dacewa, ta fi cancanta, ta fi kama da koyarwa irin ta ma'aiki da umarni na Alƙur'ani, ya zauna a duba al'amura a tattauna. To a gaskiya ni ba wani takdimi da zan tsawaita, saboda a dama kusan kullum ni jawabi na kenan, a zauna ɗauko matsaloli a duba, kuma zama na Allah kamar da malam ka tsawaita, ba batun cewa in galaba ko in ɗaukaka ko sanya da'awa. A'a, ni gaskiya ina take in fahimci ta ko a fahimtar da ni. To wannan dama ni abu ne da alhamdulillah ba sai na ta tsawaita shi ba, ina jin duk karatu na akwai shi a ciki. Kawai ni dan taujihin da zan yi shine kamar da malam ya faɗa, yadda rana ta farko da ya kira ni a waya ya ce lallai yana so ya samu mu zauna mu bi matsaloli mu tattauna. Na ce masa lallai ni ma ina buƙatar haka, saboda zai taimaka ya rage raba hankula, kuma mutane su fahimci addini a matsayin addini, ba a matsayin ƙungiyoyi ko jam'iyyun siyasa, kowa yana neman galaba don masalihu shakhsi kan rayuwar duniya. To kuma muka ci gaba da waya, a ƙarshe har Allah ya sa suka zo suka ziyarce ni, kuma ya nemi cewa wani haske zan bayar kan abin da za a tattauna. Ce to ai ni wanda aka zo wani, to shi wanda ya zo ba zai rasa wata hadafi ba dama. To da na ji mawdu'an da ya ambata sai na ga duk na yi rubutu kansu: iyayen ma'aiki, maganar maulidi, maganar ɗage wando, maganar irin waɗannan dai, kusan duk na yi rubutu kai. Sai nake cewa to ga waɗannan littafai na tsitsinta, ina jin da muƙaddima ne ta ɗaya, ta biyu da ya da yawo laƙida, a lokacin a samu Musa ne babu. To na ba malamin da shawarar cewa ya duba kuma ya ja layi, ya fitar da jadawali mawdu'an da yake ganin akwai buƙatar mu tattauna, ya ja musu layi. To alhamdulillah, a malamin na ga gashi mawhub jiddan, dan a cikin kwana ɗaya ya bugo ma ya sauke duk littafin. Ya ga wannan mawhiba ce wadda take tastahiqqu an tuhayya. Alhamdulillah, yanzu gashi da haka ba zan tsawaita mu cinye lokaci ba, ni abin da nake so kawai mu sa Allah.